Ina kira ga Abdullahi Amdaz da ya gaggauta fitowa ya zayyana wa duniya sunayen waɗanda suke aikata laifuffukan da ya lissafa wa hukumar Hisba ta jihar Kano. Idan kuma ba haka ba, tabbas zan ɗauki matakin shari'a a kansa don ganin na tabbatarwa da iyayena da makusantana ba na ɗaya daga cikin waɗanda yake nufi a masana'antar Kannywood da kalmominsa marasa daraja a cikin addininmu da kuma al'adarmu. Babbar magana. Yanzu yanzu jaruman Kannywood sun fara fitowa suna kira ga Amdaz akan cewa ya fito ya gaggauta janye kalaman da ya yi a kansu, kamar yadda lokacin da aka yi taron hukumar Hisba, Amdaz ya bayyana irin matsalolin da suke faruwa a masana'antar Kannywood, inda ya bayyana cewa mafi akasarin manyan su ne lalatattun, haka zalika ana abin da bai dace ba a masana'antar, kamar yadda Amdaz ɗin ya fito ya tona musu asiri. Hakan ne sa a yanzu haka kuma wasu da yawa suka bayyana cewa sun daina sa shi a cikin fina-finansu kuma sun daina aiki da shi, kamar yadda a yanzu haka wasu daga cikin jaruman sun bayyana cewa za su yi shari'a da shi akan tona musu asiri da yi, domin sun bayyana cewa ya fito ya zayyana sunayen waɗanda suke aikata abin da bai dace ba. Ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji cikakken rahoton da muke ɗauke da shi a yanzu. Amma kafin nan muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. To fa, ƙaramar rigima tana nema ta zama babba a kan maganar da Amdaz ya fito ya a gaban hukumar Hisba, wato kwan Malam Aminu Daurawa. Kamar yadda yanzu haka mafiya akasarin mutane da yawa sun kalli bidiyon Amdaz ɗin da ya tona wa 'yan Kannywood asiri akan abubuwan da yake faruwa a masana'antar, inda ya bayyana komai, ya zayyana komai, bai ji tsoro ba. Inda kuma ya bayyana cewa mafiya akasarin manyan masana'antar su ne suke aikata abubuwan, kuma su ne mugayen cikin masana'antar, waɗanda kuma ake wa kallon abin da mazinatan Kannywood ɗin to ba su ba ne ba, kamar yadda a yanzu haka kalaman nasa ya fito ya tarwatsa su ne a gaban mai girma hukumar Hisba, wato Malam Aminu Daurawa. Kuma bidiyon nasa a yanzu haka ya yi matuƙar yawo a duniya, kamar yadda a yanzu haka 'yan Kannywood sun bayyana cewa ya ɓata musu suna. Tun a jiya Abdullahi Amdaz ya fito ya tattauna da gidan jarida, inda yana kuka ya bayyana cewa wasu daga ciki sun cire shi daga cikin group ɗin WhatsApp na Kannywood ɗin, wasu da yawa kuma sun cire shi daga cikin ayyukansa wanda yake yi, wasu kuma da yawa sun bayyana cewa sun daina hulɗa da shi, kuma ba don komai ba illa asirin da ya fito ya tona, kuma ya fito ya bayyana gaskiya akan abin da yake faruwa a masana'antar. A yanzu haka wani daga cikin jarumi ko kuma mu ce wani mai ba da umarni, wato kan Mustapha Ahmad Alhaji Sheshe, shi ne fito ya bayyana hakan, inda ya ce ya fito ya wanke kansa ko kuma mu ce fito ya lissafa sunayen waɗanda suke aikata abin da bai dace ba a masana'antar Kannywood ɗin. Idan kuma ba haka ba, shi zai ɗaukaka ƙara a kansa, kamar yadda a yanzu haka wannan lamarin ya zama babba. Kuma ba don komai ne wannan lamarin ya zama babba ba illa maganar da Amdaz ya fito yi a gaban hukumar Hisba, kamar yadda yanzu haka mafiya akasarin mutane da yawa sun fito su ma suna bayyana cewa wannan matakin da hukumar Hisba za ta ɗauka a kan 'yan Kannywood shi ne mafi daidai, domin kuwa masana'antar ta gyaru, domin kuwa ana abubuwan da ba su dace ba a cikin fina-finai. Kamar yadda shi ma Amdaz ɗin ya bayyana cewa akwai fina-finan da ya dakatar a kalla a gidansa kuma suna cikin masana'antar, kaga dole ne dai su dakatar da iyalansu kallon fim ɗin da bai dace ba. Kamar yadda a yanzu haka ya faɗi kurakuran da suke damun masana'antar, kamar yadda a yanzu haka su 'yan Kannywood suna ganin cewa asiri ya fito ya tona musu, hakan ne yasa ya ce su fito su bayyana abubuwan da yake faruwa a masana'antar.
Kuma shi Amdaz ya fito ya bayyana, kuma a yanzu haka 'yan Kannywood ɗin suna jin haushinsa sakamakon wannan gaskiyar da ya fito ya bayyana, domin kuwa a yanzu haka wasu da yawa sun bayyana cewa za su ɗaukaka ƙara a kan Abdullahi Amdaz ɗin. To kai mai sauraro, me za ka iya cewa a dangane da wannan rahoton? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon akan wannan rahoton da muka kawo maka. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing, sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaran mu kai tsaye da zarar mun ɗora.